Ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wanda ya saba zuwa muku a daidai wani lokaci a wannan kafa ta Progress FM and Television International, wadda ke watsa shirye-shiryenta a kan mita 97.3 a sashen rediyo, wadda kuma muke cikin tauraron ɗan adam a decoder ta TSTV channel 373 ga wadda suke kallon mu a talabijin kenan. Sunana Abubakar Yahya, wadda nake gabatar da wannan shiri tare da Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wadda shine mai zauren kuma ya kimtsa. Kuma wannan shiri, kamar yadda aka ji, yana kasuwa, ga wanda ke buƙatar ɗaukar nauyinsa zai iya garzayowa nan tashar 'yanci domin a gama kulla dukkan yarjejeniyar za a kulla, a ci gaba da gudanar da aiki. Akan makallau, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda aka saba, da zarar mun buɗe shirin mukan ba da dama ga malam ya wato ainihin yi mana mabuɗin kunne a cikin shirin, wanda kuma yake yi mana waɗansu kalamai na ilimi da kuma jan hankali akan muhimmin abin da ke faruwa, wanda muka bi za mu samu rabauta, za mu samu gwagwaban lada, za mu samu maslaha daga cikin wato abubuwan da suke damun mu a tarayyar Najeriya a kuma ainihin rayuwar mu da kullum. A karmakallahu, shirin na yau da me za mu buɗe shi?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraro da kuma kallon mu, ina muku barka da zuwa cikin wannan shiri na wannan zaure din. Abin da za mu buɗe shirin da shi shine kamar abubuwan da muke gudanarwa a harkar da ta shafi shirin Ka San Addinin Ka, ya za a yi a gina family. Mun yi maganganu ko a shirin mu yau na safe da sauransu, an ji yadda abubuwa suke ta tafiya akan yadda ya kamata. So kuma ga shi ya zo ya haɗu da wani abu, ina jin sati da za a shiga shi ne za a yi magana akan abin da ya shafi wato NDLEA na tsammani, wato yaƙi da fatauci da kuma shan miyagun ƙwayoyi. Wannan wata annoba ce wacce ta shigo mu cikin wannan al'umma. Kira ne muke yi daga ɓangarori iri daban-daban. Wato akwai ɓangare da ya shafi yara, akwai ɓangare da ya shafi ita kanta hukumar NDLEA da kuma masu fataucin ƙwaya da kuma iyaye da ma malamai. Dukkan mu taru mu ji tsoron Allah. Hankali ba abin wasa ba ne. Hankali shi ne tsadar ɗan adam, kuma hankali a kansa Allah yake jingina shari'arsa gaba ɗaya. Har ma hadisin manzon Allah cewa yake yi akwai mutane guda uku wanda aka ɗauke musu alƙalamin rubutun zunubi ko lada. Wato shi ne na farko a mai bacci, na biyunsa shi ne wanda wato hankalinsa ya zama babu shi, sai kuma wato majnuni kenan, wato sa'adan, sai kuma yaro wanda bai balaga ba. To kaga kenan Allah ya jeranta shari'o'insa duka akan hankali. Idan kenan babu shi, in ka ɗauki yaro ƙanƙani shi ma hankalinsa bai nuna ba. Idan ka ɗauki mai bacci, to za ka ga shi ma kamar hankalinsa ya ɗan rabu da shi don bai san me yake ciki ba. To haka kuma wanda ya sha ƙwaya shi ma. To wannan hankali tsada ne kuma ba a iya samunsa haka kawai don hankalin wani ya taɓu yanzu a samu a je a ce akwai shago a kasuwa ana sayar da hankali, kuma wataƙila an gwada hankalinka an kamu an samu hankalinka yana daidai da size ɗin O2 ko O1. Ba a samun wannan in hankali ya riga ya taɓu shi kenan. Sannan ta yaya al'umma za ta zama wato da gwamnatocinta da masu unguwanninta da sarakunanta da waɗanda aka sa musu wannan amana a ce suna kallo wani zai saro ƙwaya ko wiwi ko abin da zai kawar da hankali kuma ya zo ya sayar kuma a anguwa kuma ana ganinsa kuma a ƙyale shi? Wace irin gwamnati ce ko wace irin al'umma ce da take asarantar da hankulan mutane kuma ana sane da cewa ana sayar da waɗannan al'amura? Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala babu abin da ya fi damuwa da shi kamar hankalin ɗan adam. Domin hankali a kansa ne Da hankali ɗan adam yake ibada, da hankali ɗan adam yake karatu, da hankali ɗan adam wato yake neman kuɗi, da hankali ɗan adam yake yin duk abin da ya dace. Idan ba hankali zai yi abin da bai dace ba. Saboda haka iyaye su ji tsoron Allah su riƙe 'ya'yansu. Masu kawo waɗannan abubuwa su ji tsoron Allah su daina kawo su. Ana mana yankan baya, wasu za ka samu ba a nan suke ba, buƙatar su shine su haukatar da wannan ɓangare namu, su haukatar da wannan layin ɓangaren namu nan, musamman na arewacin mu. Yaran mu kuma babu hankali yanzu, da mata da yara ƙanana duk ana shiga cikin wannan harka ta shaye-shaye, har ma wasu suna kallon ta kamar wutar daji, haka take kamawa bal bal bal. Kuma wani lokaci sai ka samu a anguwanni suna da rassa, kaga a shaguna, a kan titi, kaga a cikin tsukin anguwa an samu wani yana shigowa yana sayarwa. Kuma wai dan dai mu muna nan kamar ba mu da hankali, kamar dabbobi, kuma wannan da yake zuwa ya haukata 'ya'yanmu kuma ya karɓi kuɗi ya tafi, kuma sai ga ana bashi, ana barinsa, gwamnati tana barinsa. Wataƙila ka ga jami'an tsaro sun ƙyale shi, ko waɗanda aka sa don su kula da hankulan mutane sun ƙyale. To wannan wace irin al'umma ce? Mutum yana zaune yana kallo ana haukata abin da ya haifa, ko ba yadda ya iya. Muna zaune muna kallon 'ya'yan da muka haifa ana haukata su. Yanzu da manzo Allah ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka yana azzalumi ko an zalunce shi. Aka ce to ta yaya wannan dai an zalunce shi za mu taimake shi, wannan da ya zalunce ta yaya? Ce ku kame hannunsa, ko shulla ya dahu shi da ku yanke hannunsa, ko ku rasar da hannu, ko dai ku riƙe hannu. Amma ana gani mutane suna sayar da waɗannan abubuwa, su suna da sun haɗa jaruka, sun yi gidaje, sun yi komai, kuma ana kallon su suna wannan. To na rantse da Allah, duk wanda ya sayar da ƙwaya ko ya sayar da wani abu na maye, ‘ya'yan mutane suka sha, ya jira Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wallahi za ka gama tara kuɗinka kuma za ka mutu, za ka shiga ƙarƙashin ƙasa kuma za ka gamu da Allah. Domin shan ta haramun ne, kuma sayar da ita haramun ne, kuma fataucin ta ma haramun ne a addini. Saboda haka da fataucin ƙwayar da shayar da sayar da ita da duk waɗannan abubuwa haramun ne, addini ya hana, kuma ba a kyauta da ita. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala zai tsayar da kai ranar tashin alkiyama. Lalle za ka samu kuɗi, kuma za ka yi gida, za ka yi kantamemin gida, za ka hau mota da kake so, wataƙila ka ba da cin hanci irin yadda ka ga dama ga waɗanda kake son ka ba su duka su ƙyale ka. Amma na rantse da Allah ba za ka tsira ba a hannun Allah, kuma wallahi mala'iku ba za su ƙyale ka. Don haka wannan sana'a ce mummuna. Kuma sa'an nan su kuma iyaye lalle ne su gane, su tsaya akan 'ya'yansu, su tsaya su kula da 'ya'yansu iyaka, domin wannan annoba ce wacce take zamantowa take samar da waɗannan abubuwa. Saboda haka hukumomi da masu anguwanni, su NDLEA da sarakuna da gwamnatoci, a ji tsoron Allah. Mu dai namu iyaka shine mu isar da saƙo, kuma mun isar da saƙon. Saboda haka na san wasu daga cikin masu sayarwa suna jin mu, wasu daga cikin masu sha kuma na san suna jin mu, wasu daga cikin masu anguwanni suna jin mu, wasu daga cikin polisawa ko waɗanda suke an ɗora musu alhakin wannan abin suna jin mu. Su isar. Allah tabaraka wa ta'ala zai tambayi kowa akan fagen da ya ɗora shi. NDLEA dai an ɗora su akan su tsare kuma su daina bari yana shigowa, kada su buɗe wata ƙofa da za a yi wannan. Mai sayarwa amana ce kai, kada ka sayarwa da mutane abin da bai dace ba. Saboda haka dole ya zamanto cewa mutane su ji tsoron Allah, su tsare waɗannan al'amari, domin hankali shi ne kaɗai. Ita kuma kanta gwamnati yanzu za ta yarda cewa kawai dukkan matasan su dawo kamar mahaukata? Suwa za ta yi mulki? Kuma me za ta mulka? Idan an rasa hankali, shikenan, in an rasa hankali sai a yi ta kashe-kashe, ta yin abin da bai dace ba. Ko addini bai zo ya yaƙi shan ƙwaya ba, ya kamata hankulan 'yan adam su yi ittifaki cewa ba za su bar ƙwaya ta ci gaba a cikin su ba, domin ai suna ganin duk wanda ya sha irin yadda yake zama. Saboda haka ba daidai ba ne a ce an bar wannan. Don haka da gwamnatoci da waɗanda suke masu jami'an tsaro da waɗanda aka sa a wannan kan hanyar, a ji tsoron Allah, da masu anguwanni da masu sayarwa, kowa ya ji tsoron Allah.
Domin wallahi za mu tsaya a gaban Allah, lokaci zai yi da kowa zai je wajen Allah kuma zai tsaya kuma zai yi bayanin abin da ya aikata. In ka sayarwa mutane ka haukata su ka samu kuɗi, yanzu kana gaban mu a ranar tashin alkiyama, ina kuɗin suke? Idan kai mai anguwa ne ake baka kamisho, ina anguwar taka? A lahira ma za ka zama mai anguwa ne? Ba zai yiwu ba. Idan gwamna ne, a lahira za ka zama gwamna ne? A illa atir rahmani abdan, kowa kawai zai zo ma Allah bawa ne. Ba wani mai tashi ma da sutura, ba wani mai tashi da rawani, ba wani mai tashi da abin nan bajin soja, ba wani wanda zai tashi da bajin ɗin custom, ba wani wanda zai tashi da babin da baji na NDLEA a manne a kirjinsa kawai ya nuna ma Allah shi shine. Ba wani wanda ya sa, kowa tsirara haka zai tashi. Don haka ka ji tsoron haɗuwarka da Allah a irin wannan lokaci. Kowa ya ji tsoron Allah a wajen haɗuwarsa da Allah, kuma wallahi rana tana zuwa, daga zarar ka mutu magana ta ƙare, sai yadda aka yi da kai. Allah ya taimake mu.
Amin, Allah saka da alkhairi da wannan wato jan kunne da malami mana dangane da abin da ya shafi magana ta ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, wadda muhimmin batu ne a wannan lokaci, kuma kamar yadda ya faɗi, wato makon da za a shiga ne ake tunanin bikin wannan al'amari. Da fatan za a kiyaye a kuma lura da wato harkokin matasa, musamman wadda aka fi samun su a cikin wannan al'amari. Don haka za mu ɗan je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, za mu dawo nan ba da jimawa ba domin mu ba ku dama kamar yadda aka saba ku shigo cikin wannan shiri ta lambobin da kuka saba kira domin yin tambaya kai tsaye, yayin da malam ke kasancewa da mu domin ba da amsoshi da dan gwargwado kamar yadda aka saba. Ku kasance da mu.
أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرها المرء إلا التقى.
Barkanmu da dawowa ga 08028111738 ko 07036953846. Lambobin da za a kira kenan kamar yadda muke karanta muku a baya domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, wanda ke zama muku kai tsaye daga nan kafar 'yanci da cigaban al'umma, Progress Radio and Television International. Ga mai kiran mu na farko, assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka dai. Yawwa, wane ne daga ina? Daga ina? To Usman, mun rasa kiran ka ina tsamman saboda tangarɗan layi. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wane ne daga ina? To ina ga layi na akar makalla, za mu je ga waɗansu tambaya da wasu suka turo na rubuta a ƙasa, wanda wannan yake cewa ga mace wacce take shayarwa kuma ba ta yin jini, ya iddata za ta kasance?
To dama wasu mata sukan samu matsaloli irin wannan, kuma ya danganta da nature halittar su. Akwai wacce idan tana shayar da mama ba ta iya yin jini sai bayan ta yaye. To idan an samu saki irin wannan, to abin da ake yi shi ne za ta ci gaba da shayarwanta, sai bayan ta yaye, ta yaye ta fara jini, sai ta fara lissafi matuƙar dai tana jini. Saboda haka ba za a ba ta wani hukuncin wata 3 ko a ba ta hukuncin a cewa dole tunda tana jini da jinin ta. Shi yasa wasu malamai suke ganin cewa iddar ta karkasu gida-gida ne. Akwai matar da ba ta iya jinin haila kwata-kwata. To ita wannan wata 3 ake ba ta ita saboda tsufanta ko yarinta. Akwai kuma wacce take jini, to ita wannan dole da jini za ta yi idda. Idan misali an saki mace tana shayarwa, to shikenan ta shiga dai iddar, amma ba za ta gama ba sai lokacin da ta fara yin jini kuma sai jini guda 3. Shi yasa za ka ga wata iddar ta zai kai shekara guda, wata ita ta zai kai shekara da wata 2 ko da rabi ma, saboda tsawon shayarwar da ta yi. Dole sai ta yaye, matuƙar tana jini to dole ta yi idda da wannan jinin. Amma idan ba ta jini saboda tsufa ko ba ta fara ba don yarinta, to an ba ta ta yi wato idda da watanni 2 da wata 3. Wannan kuma shi ne nassin Alƙur'ani da yake cewa wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum.
Irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Matan da suka zamanto sun ɗebe ƙauna, tsufa yana sa mace ta ɗebe ƙauna, babu maganar jini. Sannan yarintaka yana sa ta zamanto ba ta tsammanin jini. Waɗannan idan an samu wannan, to iddar su fa salasatu ashhur, shine wata guda 3. Amma idan ba wannan ba, dan shayarwa, to za ta gama shayarwa ne ta yaye, idan ta fara jini sai ta fara lissafi cewa sai ta yi jini. Wannan shi ne.
Na'am. To Allah saka da alkhairi. 08028111738. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da shigowa, wane ne daga ina?
Sunana Abubakar Sadiq, ina kira daga Tianjin a China.
To barka da warhaka daga ƙasar China.
Yawwa, muna yau malam fatan alheri, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ji kan iyaye kuma.
Muna godiya.
Amin.
Amin.
Alhamdulillah, muna karuwa da wannan program ɗin, ba ma kamar program ɗin da ake na kasan addininka, sannan kuma da wayannan ba na dai shige shi insha Allah ina nan China ma kusan kullum ina yi ƙoƙari na halartar wannan darasi, sannan kuma malam Baba shi ma Allah ya saka masa alkhairi da yake turo mana.
Na'am.
A gurguje kana cinye mutane lokaci, ina da tambayoyi ne kamar guda biyu zuwa uku haka ga malam insha Allah.
Masha Allah. Na'am. Na'am.
A tambaya ta farko, malam wani lokaci ya taɓa yin bayani akan bayan sallan asuba yin bacci haka. Ba zan da iya asalin hukuncin da malam ya faɗa ɗin ba yanzu haka, amma ya san malam ya yi magana cewa ba a so mutum ya yi bacci bayan sallan asuba.
Na'am.
So kamar mu a nan yanzu haka ana yin zafi gaskiya sosai. To lokaci ya riga da ya canja, saboda haka lokacin rana ya fi dare yawa.
Mm.
So, mukan yi sallan asuba ƙarfe 3 saura, that is ƙarfe 2:45 ko da minti 50 haka muke sallah.
Mm.
So wayansu ma ba sa iya yin bacci ma sai sun yi sallan asuba sai su yi bacci.
Mm.
So malam, wani hukunci ne game da wannan? Sai tambaya ta ta biyu kuma shine akwai wata 'yar uwata da ta shiga harkar kasuwanci haka ko kuma kamar sa hannun jari ne.
Na'am.
So an dai ce musu sa hannun jarin akan harkan aikin gona ne ko kuma harkan abinci na abin na mutane haka da sauransu. To suka sa hannun jari, hannun jari shine idan kowane wata za a dinga baka profit wajen like kamar 10,000 ko makamancin haka za a dinga baka kowane wata. So da an ce musu kawai abubuwan akan harkan gona ne.
Mm.
So ana tafiya ana tafiya sai ana ɗirgo musu abubuwan da ake sai su ga a cikin harkan noma ɗin a sai akwai har da kiwon alade a ciki.
To.
So da ta ga fahimci haka ta ce to lalle akwai matsala, sannan kuma condition da aka ba su idan ka shiga ba za ka iya fita ba sai bayan wata 6. Ita kuma kwata-kwata bai shige wata 3 ma da ta shiga ba ta fahimci cewar akwai wannan matsala ɗin. Ta san dai akwai matsala tabbas, wannan abu da ta gani na kiwon aladu zai iya gurɓata mata abin da take samu da suke baki suke samu na kasuwancin.
Kasuwanci. Mm. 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 Mm.
To shi ne take tambaya na da Allah tambayi malam da Allah, shin hukuncin kuɗin nan nata ya za su kasance inda ta fahimci cewa akwai kiwon aladu a ciki, sannan kuma an ce in mutum ya fara ba zai fita daga kasuwanci ba sai ya yi wata 6.
Mm. Mm.
To abin da ban tambaye ta ba shine shin, ko kuma abin da nake so bata gaya min ba shine shin wannan riba da ake ba su fix ne ko kuma dai yau a samu riba gobe an faɗi, saboda kasuwanci akwai ka'idar cewa yau an samu riba gobe an faɗi, dole kai ma za ta shafe ka. Amma ba ta yi bayani ba gaskiya.
Mm.
To da Allah ina so malam da Allah ya taimaka ya ansa mana, Allah ya taimaka, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya kara mara rayuwa albarka.
Na'am. Amin.
Mun gode, Allah ya saka kai. Salamu alaikum, suna Abubakar Sadiq na daga nan China. Salamu alaikum.
To muna godiya daga ƙasar China, akramakallahu, kaji wannan lallai saƙo yana isa har ma inda ba ma tsammani ba.
Eh to haka sha'anin Ubangiji yake ai shi ke isarwa ba ɗan adam ba.
Ƙwarai. Mm.
Mu ba mu da wani ƙarfi kuma ba hikimar ba ce kuma ba dabarar mu ba mu ma kai ba. Allah ne kawai ya kai, shi ya kai abunsa, kuma dama yakan yi amfani da mutane saboda ya isar da saƙonsa.
Mm.
Kuma baka da wani ƙarfi a ciki kuma baka da wata hikima.
Mm. Haka.
Haka dai kawai Allah ya ga dama yake isar da saƙonninsa.
Mm.
Wannan shi ne. Na sha faɗi cewa ayyukan nan da ake ta yi ba ƙarfin ɗan adam ba ne, ba dabararsa ba ce, ba wai iyawarsa ba ce. Kawai shi Allah ne yake amfani da mutum ya isar da saƙonsa, amma kai ba kowa ba ne a cikin harkar, kawai dai ka faɗa, shi Ubangiji shine mai al'amarinsa. Kamar yadda ya fara tambaya cewa bacci bayan sallar asuba, wato ba wai baccin a magana ce ake ta falalar lokacin asuba, shi ne ta kawo maganganu cewa domin lokaci ne na azkar, kuma lokaci ne da manzon Allah ya faɗi falalarsa, wanda misali annabi ya ce wanda ya sallar asuba sannan sai ya zauna a masallaci yana ambaton Allah har rana ta fito ko tun sha ko gari ya sha, sai ya salatu shuruk, wato sallar raka'a guda biyu da ake lokacin da gari ya sha, za a ba shi ladan umra. To wannan falala ce, shi yasa wasu malaman suke gani, amma ba wai wani nassi ne wanda ya fito cewa haramun ne idan kai bacci ka aikata haramun ba, falalar ce ake gani.
Cewa ce ba kyau, Ta tserewa mutum.
Sannan ta tsere wa mutum. Sannan wasu kuma ka samu suna azkar, su yi suna yin sallah din, suna bayan sallar kuma suke yin azkar. Amma ba wai yana nuna cewa abin da kawai ake jin kubce ma ɗan adam shine wannan falalar. Yawa, amma ba wai dan in kayi bacci bayan sallar asuba din shikenan yanzu kayi haram, za a rubuta maka haram ba. Abin da ake nufi cewa an fi so ne ka zauna ka ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka in kai bacci ba wai kayi haramun ba ne bayan abin nan. Abin da ma shari'a ta fito da shi shine yin bacci makruhi ne kafin sallar isha. Haka nan yin hira bayan sallar isha shi ma makruhi ne. Amma bacci bayan wasu salloli duka ba a nuna cewa gashi a'a haramun ne ko wani abu. Amma saboda falalar ne da ake gani kawai ake son ka zauna kai ta ambaton Ubangiji. Idan baka yi wannan ba saboda wasu uzurai, saboda wasu wahala ko wasu ayyuka da kake ciki, an dai samu an yi sallar kaga yanzu misali ko a haramin Makka za ka ga cewa kawai daga an yi sallah wasu gyara kwanciyar su suke kawai a cikin haramin ma sai mutum ya miƙe gudun da ne cikin ihramin sa kawai shikenan ci gaba da bacci, wani ba zai tashi ba har sai azhar ta zo. So ba wai a'a yana nufin yanzu ka yi haramun ne wadda za a zo a yi ta cece kuce a kai. Kawai wacce falalar ake da buƙata ka samu dama ka zauna kai ta istighfar. In kana da wani uzuri watakila mai yiwa ciwo mai wani abin da kawai ake jin tsoro shine kada bacci ya rinjaye ka baka sallar asuba a kan lokaci. Wannan shine babban abin da aka fi jiye mu tsoro. Sannan bayansa kuma ka zauna kai ta ambaton Allah, wannan a bisa hanyar mustahabbi ne da neman wacce falala ta juma'a. Idan bai samu ba kana da uzuri kuma baka samu bacci ba, babu laifi ka kwanta ka yi bacci din a wannan lokacin, ba wai wani abu ne na haramci ko na abu. Sannan sai batun wannan sana'a din da aka yi. Akwai abubuwa waɗanda suke haramun ne, wato za a iya cewa a cin su, amma kuma a wani gefe wataƙila za a iya yin amfani da su.
Kasuwanci.
Misali yanzu mutum yana sai da jaki, sai kaga ba a cin jaki. To shi jaki amfaninsa ake saya, shi yasa musulunci ya halatta sayar da shi. A shi yasa aka ce idan bai da lafiya to bai halatta ka kai shi kasuwa ba,
Saboda aikinsa ne da
saboda shi amfaninsa ake saya ba cinsa za a yi ba. Yawwa, kamar doki misali, tunda nan ba a cin su, kaga amfanin su ake saya. Amma kamar saniya ana sayan ta don me? Don ci. To abin da Allah ya fito ya ce ƙarara shi karan kansa haramun ne, ya ambaci naman alade. To kaga yayi magana ne akan naman sa ko cewa haramun ne.
Haramun ne.
To sayar da shi fa wajen sana'a, don zaka samu musulmi yana sana'a sayar da jakuna, amma ba zai ci jaki ba. Yawwa, to saboda amfanin su ne aka sayar da shi. So abin da kawai za mu iya faɗi a nan, idan mutum yana da kokwanto akan al'amari kuma ya zo ya shige shi, na farko dai da kafin ya shiga ya kamata ya tantance hukuncin duk abin da za a yi. Saboda ina ganin kowane irin kasuwanci idan har za ka shiga ka saka hannun jari, ya kamata a ce an ci akwai form, kuma ya kamata form ɗin nan a saka dukkan abin da sharuɗan da ake da buƙata.
Wanda za ka karanta.
Ba wai sai na shiga ne zan iya gano wasu abubuwa ba, a'a kafin na shiga, saboda dai musulunci ya saka mun dokoki wato na in bi, saboda ni a matsayina na musulmi ba komai ne nake neman kuɗi da shi ba, ba komai ne kuma aka yarda in nemi kuɗi da shi. Akwai abin da ana samun kuɗi amma an haramta mu. Yanzu giya ai kaga misali, Ana samun kuɗi, amma haramun ne mutum ya je ya saka hannun jari a wannan gurin.
Ƙwarai.
So shi kuma manzo Allah cewa duk abin da aka haramta to ba za a yi kyauta da shi ba, sannan kuma ba za a sayar da shi ba, sai dai in amfaninsa za a sayar, kamar yadda na yi magana akan jaki.
Akan jaki.
Yawwa, amma idan ba haka ba to ba za a sayar ba. So shawarar da muke badawa shine tunda an riga an shiga, to wataƙila za mu iya cewa illa ma qad salafa ne, abin da ya riga ya wuce ya wuce.
Mm.
Amma tunda wata 6 ne za ka iya fita, to in dai akwai shakku wanda zai sa a gina wani abun da musulunci bai yarda ba, to sai a dawo kan ka'idar wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, ku yi taimako akan abin da ya zamanto bin Allah ne da kuma tsoron Allah.
Mm. Yawwa. Na'am.
Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan, sa'an nan kada ku yi taimako akan abin da zai zamanto zai jawo saba ma Allah.
Yawwa.
To sannan ko banda wannan sai hadisi annabi da yake cewa da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka, wato ka bar abin da kake da shakku ka koma akan abin da baka da shakku akan sa.
Da yaƙini haka.
Yawwa, sannan kuma wani hadisin ya zo yana cewa alhalal bayyinun wal haram bayyinun, haram a fili take, halal ma a fili take, wa bainahuma umurun mushtabihat, a tsakanin su amma akwai al'amura masu rikitaswa. To wannan kamar ta shiga cikin rikitaswa. To sai musulunci ya ce wanda duk ya afka cikin shubuhar zai afka haramu, wanda kuma ya nisanci wannan shubuhar to zai kuɓutar da kansa, zai kuɓutar da addininsa, kuma zai kuɓutar da mutuncinsa. To kaga kenan yanzu tunda akwai shubuha, kuɓutar da kai ya kamata a yi, da kuɓutar da addini, da kuɓutar da mutunci. Shine in watannin sun cika ya zare abunsa kawai ya fita daga ciki.
Bar Musa.
Kuma galibi dama kamar yadda ɗazun nan ne wato Dr. Mansur yake magana, ɗazun nan muna wani taro akan Jaiz Bank, yake magana yana cewa duk mu'amalar da za ka yi da mutum ta kuɗi ya zama akwai gaskiya, akwai amana.
Mm. Mm.
Wato kenan wanda za ka yi mu'amala da shi abin da zai cika maka a fom ɗinka ya cika gaskiya shi karan kansa. Kai kuma abin da ka rubuta akan fom ɗinka wanda za ka yi mu'amala da shi ya zama na gaskiya ne.
Mm.
Bai zaman kada ya zamanto na yaudara. So kaga yanzu wannan an ce musu akan noma, sai da suka shiga sai suka samu kuma akwai kiwon aladu. Wanda kuma kaga musulmi ba ruwansa da kiwon alade ko ya kiwon kare. Saboda duk waɗannan abubuwa ba shi a wajen musulunci ba halal ba ne ya zo ya ta'ammuli da su. To amma ya shigo kuma an ce ba dama ya shiga, kuma kuɗinsa dai ba zai asarar su ba. Saboda haka idan lokacin yayi kawai ya fita daga wannan yarjejeniya tunda yana da daman da zai fita. Don haka ya fita ya shiga yarjejeniya ta abin da ya shafi noma. Su kuma waɗanda ba su da addini ko ba su damu ba da haram ko halal, su komai ɗaya ne a gurinsu. Tunda ai da kiwatan alade da ka shuka shinkafa da alkama da wani duk suna ganin noma ne. Saboda haka amma ba su sani ba, ai musulunci yanzu ya haramta ka noma dawar giya, in dai ka san giya za a yi da ita, in an sayar giya za a yi. Ko musulunci ya haramta misali kai gonar wiwi duk da noma za ka yi, ba zai yadda ba, saboda za ka abin nan hankulan mutane za ka abin nan. Idan har kai da ruwan ya shigo, to in ya karɓi kuɗinsa kada ya sake shiga. Wannan shine abin da ya kamata wato su waɗannan su ɗauka, cewa daga wannan dai matakin ya kamata a ce sun fita, domin ba za su taimaka ma abin da ya zamanto haramun ne da zunubi ba. Allah ya sauke.
Amin, Allah saka da
Ina fata Allah ya sa dai an fahimci abin da nake nufi. Yawwa.
kuma Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan mutanen China da dukkan wanda suke sauraron mu sun ji wannan jawabi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana magana Muhammad daga Maiduguri.
To ina tambayar ka?
Ina malam fata alkhairi.
Na'am.
Ga mai tambayar za ta yi tambaya.
Na'am.
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
Ina maka gaisuwa.
Muna godiya, ina tambayar?
Ina da wani tambaya.
Muna ji.
Na yi sallar magariba.
Mm.
To dama baran ci abinci ba, zan zauna ina jira sai na yi ta tukuna in ci abinci.
Mhm.
To kuma shi ne kamun cutar ya fita sai in ji abin nan matsayin yana cuce na.
Matsayi? Fitsari?
Eh, mai abin nan fitsari.
Eh.
To kaman mutum yana jinsa zai kuma isha kuma ya zai iya yin sallar ne ko kuma dole sai ya sake alwala ne?
Na'am.
To, na'am.
Shi ne tambayan na.
To malam.
To shi dai musulunci abin da yake so shi ne, gaga kamar yadda aka zo wajen abin da ake rai take so. Misali, isha ta zo, sallah ta zo kuma abinci ya zo. Sai annabi ya ce ku kaddamar da sallar, ai ku kaddamar da abincin kafin Saboda kada hankalinku ya koma can.
Abinci. Sallah.
Sai kuma ya hadisi yake cewa babu sallah ga mutumin da ya zo yana matse fitsari ko bayan gida.
Mm.
Saboda haka abin da ya kamata ta yi shine ta je ta yi fitsarin, in bayan gida ne a yi, a sake alwala sannan a zo a yi sallah.
Sallah a samu natsuwa.
Amma duk mutumin da ya zo yana mammatse fitsari, yana mammatse bayan gida ko yana mammatse tusar da ta dame shi, to zai iya yiwa ya yi sallar amma babu nutsuwa. Shi yasa manzo Allah ya ce kar ma a fara yin sallah a matuƙar kana tunkuɗe wato fitsari ko tusa ta matse ka. Ka je ban ɗaki ka sake duka, ka zazzage duk abin da za ka zazzage, ka fito lafiya ƙalau, ka zo kuma a nitse sannan ka tada sallar ka. Wannan ko da sallar jam'i za ka yi, ballantana ita mace ce a cikin gida ma take.
Ƙwarai.
Don haka ta je ta yi duk abin da za ta yi, in fitsari ne a yi, in ma menene a yi, sannan a sake wata alwala a zo a yi. Amma duk wanda zai je ya tsuguna ruku'unsa baya cika saboda matse matsin abin nan mazaunansa da yake yana ta matsewa, kuma sujjadarsa ba ta cika, to wannan sallar ba ta yi ba.
Mm.
Yawwa.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Bakar ya da kai da Malam Adamu da Goro, ina kuma fata alheri.
Muna godiya.
Na'am.
To kuna magana da Usman Ibrahim makanikin mashin na kan gadon Harawa.
Na'am.
To na farko malam, ba abin da za mu ce maka dai, na farko zan fara maka yabo, ba abin da za mu maka jijjira, muna maka addu'a Allah ya maka albarka kuma Allah ya jikan iyaye.
Amin, muna godiya.
Musamman abin da ya shafi magana da kake akan harkar da ya shafi tarbiyya. To gaskiya ina sauraron na bibiyan karatun ka san addinin ka, ina jin daɗin wannan al'amura, kuma ina so ka ƙara yi wa ainihin bayan Allah nasiha malam
Na'am.
Mm.
akan yanzu aka samu a cikin anguwanni za ka samu ga makwabta da makwabta, amma a tashi a tsaya akan yara sai kaga an gagara tashi a tsaya akan yara, kuma sai kaga makwabci da makwabci suna gaba yawanci akan yara.
Mm.
To irin wannan al'amura suna so ka ja hankalin mutane akan wannan, tabbatar kuma shugabanni na masu anguwanni da dagatai da hakimai, su ma yawanci waɗannan kuma muna so a ja hankali, saboda wani lokaci an ba su shugabanci amma abu yana faruwa a cikin anguwar, in ba wani babban abu ne ya faru ba, to amma ba za a ga mai anguwa ya zo wannan ba. Shi ne na wannan tambaya na farko. Sai kuma tambaya na biyu wannan sai ƙarawa mata kuro abin da ya shafi harka na shugabanci, misali irin sabbin anguwanni haka, za a ga mutane sun kokkoma, amma sai ka ga mutane kamar suna zaman bayi, kowa yana zaman kansa, babu shugabanni a cikin anguwa.
Mm. Mm. Mm.
To shi ne nake so a ja hankali su mutanen masu kansu su tabbatar ya ake shugabanci kuma ya ake zama, kuma ta yiwu wani lokaci yaran su ne manya a cikin anguwa.
Mm.
Allah maka albarka kan Adamu Muhammad da kuma muna son ka son tsakanin tsakani da Allah, Allah ta ku lafiya.
Amin, muna godiya.
To muna godiya. Allah Ubangiji ya muku albarka kuma.
Amin ya Allah.
To lallai babu shakka maganar tarbiyya babban al'amari ne. Malam Bakar, duka shirye-shiryenmu da suke gudana na kwanakin nan shine maganar ya za a yi a gina family.
Mm.
Family nan ina nufin shine al'umma. Yadda za a yi ta ginu ta zamanto abu. Ai na ba da misali ko a shirin yau cewa wato muna cikin wani jirgi ne. Idan an bar jirgin nan yara suka huda shi, to ruwa zai shigo jirgin. Idan kuma ruwan ya shigo jirgin, to da mu da yaran da iyayen kowa zai nutse a ciki. Wannan al'amari ne babba, duk da cewa wasu mutane ba sa son a yi musu magana akan 'ya'yansu. Sun haifa ne su karan kansu ya kamata a ce ba su haifa ba, tarbiyya ake koya musu tukuna. To amma tunda dai an samu by accident sun haihu, don wani abun kamar hatsari ne haihuwar, don bai ma cancanci ya haifa ɗin ba, shi da ya haifa ne, shi karan kansa yana buƙatar ya za a yi a shirya shi, to sai ya zo ya haihu, to kaga kenan haihuwarsa ta zama by accident aka samu haihuwar, saboda yana da buƙatar shi karan kansa a bashi tarbiyya.
Mm. Gaskiya. Mm.
Sannan shi kuma yaro da aka haifa yana da haƙƙi ne akan iyayensa, waɗanda suka haife shi komin ƙarancin shekarunsu yana da haƙƙi a kansu don su suka kawo shi duniya. Akwai haƙƙoƙi sama da guda 30 wanda mun sha ƙirga su a wannan shirye-shiryen da muke a wannan gurin. Na farko dai wajibinka ne, don Ƙur'ani ne ya gayyace ka, kuma duk lalacewar yara ɗin nan da ake kallo, Malam Abubakar, shi a wajen Alƙur'ani iyayensu ne suka lalata su, ba gwamnati ba. Ko za ka ɗora ma ɗan siyasa wannan laifin, to ya zo ne ya same shi akan hanyar da uban shi ya bar shi.
Mm.
Ɗan siyasan kuma ya zo ne ya same shi akan hanyar da uwarsa ta ƙyale shi.
Amma farko ai manzon Allah cewa ya kullu mauludun yuladu alal fitra. Duk wani abun haifuwa da ka sani an haife shi ne akan addini. Sai ya ce illa anna abawahu, ya ce sai dai iyayensa.
Mm.
Kaga bai kawo gwamnati ba, bai kawo gwamnati ba, bai kawo malamin islamiyya ba, bai kawo malamin allo ba, bai kawo wani ba.
Mm.
Kawai mun halicci yaro ne akan addini, haka Allah ya faɗa. Mun halitta shi akan addini da ɗabi'un addini.
Mm.
Amma matsalar da take faruwa, abawahu, iyayensa, yuhawwidanihi, ko su mai da shi ba yahude, aw yunasiranihi, ko su mai da shi ba nasare, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi pagan.
Mm.
Yanzu laifin nawaye? Allah ya ambaci malamin islamiyya? Bai ambata ba. Ya ambaci gwamnati? Bai ambata ba. Ya ambaci mai anguwa? Bai ambata ba. Mutumin farko da Allah zai zarga wajen lalacewar yaro shine uwarsa. Mutum na biyu wanda za a zarga wajen lalacewar yaro shine ubansa. Mutum na uku shine sai kuma makwabta da za su zamanto ana tare da su. To kuma kamar yadda ya ambata, yau ya zamanto cewa ɗan makwabci ma in ka masa magana, to uwarsa ma za ta iya saba maka.
Mm.
Uban shi zai iya fitowa ya ce bai yarda ba, wannan layin ba na uban kowa ba ne, ai na ambata a wajen.
Mm. Correct.
Ba kowa ma ya zo ya rayu.
Ya abin da ya ga dama.
Saboda haka ban son sa idanu. Za ga mai ɗaya fito yana zagi. Akwai wanda sai da aka raba shi da malamin islamiyya. Malamin islamiyya nan shi ya koya ma ɗansa ya haddace izo 5, amma ya ci mutuncin malamin, ya zazzagi malamin saboda yaron ya yi wani abun da bai kamata ba. Wannan soyayya da ake nuna ma 'ya'ya ba soyayya ba ce, halakarwa ce. Wala halakar da su ake. Saboda haka Qur'ani kuma da ya zo ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce ku anfusakum wa ahlikum. Ya ku masu imani, kowa ya tseratar da kansa kuma ya tseratar da 'ya'yansa da matarsa. An kawo gwamnati ne a ciki wajen tseratarwa?
Babu.
An kawo malamin islamiyya ne a ciki?
Babu.
An kawo? Ba wanda aka kawo. Kai da ka haifa, kai da ka auro ta, kai Allah yake tambaya, kuma kai din zai tambaya. Shi yasa ma wasu malamai suka bayan sun fassara wannan aya ta gaba sai ta ce ya ayyuhal ladzina kafaru, ya ku wannan da kuka kafirta, la ta'tazuru al-yawma, a yau ba ku da uzuri. To kafaru din wasu kace su ne waɗanda suka ki su ba da tarbiyyar ma. Sun haifa ne kawai suka jawo mutane jafa'i, abin da Allah ya ce su tsere ta din suka ƙi ne suka ki. Yau kuma duk abin da yake faruwa kenan. Saboda haka wajibin kowane uba ne ya sani cewa tarbiyyar ɗansa tana kansa. Kuma wallahi billahi ina rantse maka da Allah, wallahi duk uban da ya sakaci wallahi sai Allah ya tambaye shi.
Mm.
Duk uwar da ta sakaci wallahi sai Allah ya tambaye ta. Saboda haka samun ɗa ba shi ne wahala ba, tarbiyyarsa ta fi komai wahala. Domin tarbiyya takan ɗauki tsawon rayuwa ne gaba ɗaya.
Mm.
Yawa yanzu har mu ɗin nan da kake kallo, abin mu ce ba mu wuce iyayenmu su kira mu su ce me yasa kai kaza ba.
Gaskiya.
Ai tarbiyyar kenan, kar ka sake yin kaza har yanzu. Dan haka dan ka haihu ma kada ka yi tsammanin wai ka fi ƙarfin a baka tarbiyya. Har gobe mahaifinka zai iya kiran ka, har gobe mahaifiyarka za ta kira ka ta ce maka abu kaza nan da kai bai dace ba, ka yi kaza, ka yi kaza, kuma dole ka karɓa. Wannan haƙƙi ne. To amma ina gaya maka Malam Abubakar, akwai gidajen da iyaye, akwai gidajen da ba a ce ma 'ya'ya su yi, akwai kuma ba a ce musu su bari. Kawai abin da 'ya'yan suka ga dama suke yi. Yanzu me zaka ce da uwar da ta kawo ɗanta asibiti, likita ya ce ki riƙe shi mu ɗiga masa magani, ta ce a'a ba za ta riƙe shi ba, wai ba ta son ta matsa ma yaron. Kuma haka ta ja yaron ta fita ba a sa maganin ba. Wai dan me za a matsa ma ɗanta abin da baya so ɗin nan, ciwo ne fa a kunnensa.
Mm.
A ɗiga masa magani ta riƙe shi ta ce a'a. To yanzu irin wannan uwar yaushe za ta ce a yi sallah?
Tana ta
Yaushe kuma wannan yaron dan yayi abin da ba daidai ba za a yi masa faɗa? Yanzu irin abin da wasu iyaye suke su zo su kunna fina-finai suna kallo a gaban 'ya'yansu, an dawo da wuta maza a sa, 'ya'yan suna zaune. Irin iyayen da suke tsiraici a gaban 'ya'yansu, kai akwai iyayen ma da suke jima'i ma a gaban 'ya'yansu. To irin waɗannan duka suna nan fa a cikin al'umma. Sannan akwai iyayen da malaman boko iyayensu suke zagin malamansu na boko a gaban 'ya'yan.
Mm.
Su zagi uban kowa kuma a gaban 'ya'yan. Saboda haka yara sai ga sun fito suna ruga ashar kuma ba sa jin tsoron koya saboda an koya musu rasar kunya. Kuma duk uban da ya yi wa magana akan wannan, 'ya'yan iyayen za su rinka cewa an sa musu idanu. Da kuma shi ɗan nan da kake kallon sa, ko dai ya zama sharri ko ya zama alheri.
Mm.
Ɗayan biyu ne zai zama. In ya zamanto alheri, ke zaki mora, kai zaka mora uba, kuma kai za a yaba ma, kuma kai ake mafatan alheri. Idan ya zama shashasha kuma ke za a zaga, kuma duk abin da za a yi shine.
So saboda haka muna kira sannan masu anguwanni kamar yadda yake faɗa su daina bari suna kallo, amana ce, don duk wani mai anguwa wallahi sai Allah ya tambaye shi amanar anguwarsa. Yana kallo a zo a kafa gidan rawa, yana kallo a zo a kafa kayan shashanci, yana kallo a zo a sa gidajen shan ƙwaya, yana kallo ana sayar da ƙwaya a unguwarsa, yana kallo ana lalata tarbiyya, yana kallo ana kafa abubuwan rawa, yana kallo ake yin caca. Duk mai anguwar da yake kallon wannan yana ji dan ana bashi kamishin, na rantse da Allah zai mutu kamishin ba zai masa amfani ba a lahira, kuma wallahi tallahi Allah zai tambaye shi. Saboda haka kowa yana da amanar da Allah zai tambaye shi a unguwa. To kamar yadda ya magana kuma a taƙaice, tunda ba lokaci muke da shi ba, mun yi maganganu akan irin waɗannan abubuwa cikin shirye-shiryenmu na kasan addinin ka da yawa. Sannan idan an dawo maganar wai kamar sababbin unguwanni da ake zama, lalle ya kamata ya zamanto akwai shugabanci. Ai manzo Allah cewa mutum biyu ko uku ba za su yi tafiya ba face sai suna da shugaba, in dai sun yi imani da Allah. Saboda haka dole a samu jagoranci, a samu shugabanci. A daina zama irin na bature, ba ruwansa da makwabcinsa, ba ruwansa da kowa, shikenan idan ka mutu ma a cikin gidanka sai kai sati bayan ka mutu ba a san ma ka mutu ba. Wannan ba zaman musulunci ba ne. Shi musulunci ya sa haƙƙoƙi tsakanin makwabci da makwabci, kuma yadda ake haɗuwa a masallaci ana da liman guda ɗaya, to haka kuma ya kamata a ce akwai shugaba shi ma, wanda in wata matsala ta taso a unguwar za a zauna a tattauna. Yau akwai matsaloli, ko da ma matsalolin rayuwa, in ba ku da shugabanci ai ba zai yi ba. Misali yanzu matsalar wutar lantarki, waye zai jagoranci unguwar gaba ɗaya in kowa ya yi banza da banza? Misali ruwan ku baya zuwa, wannan abubuwa ne. Misali ana zubar mana da shara a nan, ya kamata a ce mun gyara gurinmu, mun tsaftace gurinmu, mun sa irin waɗannan abubuwa. Misali abubuwa, wani ya zo mana, wani yaro ne daga wata anguwa ya yi kitso ya sa ɗan kunne ya shigo anguwarmu, ai bai kamata mu bashi da yayanmu ba. Duk irin waɗannan shashancin ya kamata a ce akwai shugabanci da zai iya tsayar da su. Idan abu ne kuma na amfani, akwai wanda zai jagoranci a ce cewa muna da buƙata iri kaza, ko fuskantar gwamnati misali da wasu abubuwa, ko hanya kuke so, ko wani abu kuke buƙata, ai ya kamata a ce ba wai kowa sai ya gaban kansa kowa ya tsaye. Ai kaga ko fari da su gizo-gizo da wani suna da shugaba. Yanzu ka shiga inda fari suke akwai shugaban su. Ai musulunci ya sani, irin su gizo-gizo nan da kake gani duk suna da jagoranci. Tururuwa tana da shugaba a gida. To ta yaya dabba za ta fi ɗan adam? Kuma ko garken tumaki kake da shi sun yarda akwai shugaba, ai akwai uwar garke ko? To ta yaya za a yi a ce a unguwa kafan zauna ba shugaba? Ai wannan to kenan mu yanzu mun dawo kamar dabbobi, ko kuma mun kasa dabbobi, tunda awaki ma in sun zo suna da jagoranci. To ba haka ya kamata a zauna ba. Kuma wannan shine yake nuna a cewa kowa ya damu da damuwar kowa, kuma za a iya magance matsala da ta taso. Ba wai shikenan gidana kaɗai ni kawai abin da na sani kenan ba, a'a, ba haka lamarin yake ba. Dole ne a haɗu abubuwan ci gaba a yi amfani da su. In mun ga abin da zai zo ya cutar da 'ya'yanmu mu kare shi. To amma mutane sun ki, duk yadda kai da mutane ba za su yarda da wannan ba, saboda kowa yana ganin kansa kawai. To kuma kamar yadda na faɗa, jirgi ne a ɗeban mutane, wani ya huda ruwa ya fara shigowa, ina maganar ɗanka, ina maganar matarka, ina maganar ka kai, ina duk nutsewa za ku. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata dole a yi ƙoƙari a ga cewa an haɗa kai an samu jagoranci. Wannan shine abin da za mu.
Allah sauke. Wannan tambayan kuma namiji ne yake cewa, duk da cewa lokacin namu ma ya wannan, ina ji bari mu je ko za mu same shi a gurguje. Yake tambaya akan yarinyar da zai aura ta biye wa ƙawarta wanda aurenta ya zo, wanda akwai wani magani da mata suke sha suka kusa aure, ko na ƙarfin sha'awa ne ko na menene, sai ita kuma ta biye mata ta je ta sha a wurin wannan wadda ta aure ta sha, ya ci gaba da damunta, sha'awan ta ya rinka tashi, ta matsa mishi dai har suka je suka afka. Sun yi ɗaya, sun yi biyu, sun yi uku, abun ya dame shi, ya ji ya tsane ta, amma ya fasa aurenta. To shi damuwarsa ya al'amarinsa ya kasance, duk da cewa ta matsa masa wannan.
Al'amarinsa ya yi zina mana, akwai wani al'amari? Al'amarinsa shine ya yi zina. Yawwa, ya saba ma Allah, ya yi zina kuma shi da Ubangijinsa. Saboda haka ai da ayar da Allah ya kawo maganar zina, allazina ko abin nan da Ubangiji yake cewa wala yazunun wa man yaf'al zalika yalqa asama, Ubangiji cewa duk wanda ya aikata wannan to ya jefa kansa cikin zunubi. Kuma Ubangiji ya ce yudha'ab lahumul azab, za mu ruɓanya masa azaba. Rufi za mu masa azaba ranar tashin alkiyama. Wa yakhludu fihi, kuma zai dawwama cikin azabar da za mu ruɓanya masa, yana wulakantacce a ciki. To amma da Allah ya taimake shi sai Allah ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba. To amma fa wannan kasan ganganci ne. Shi kuma Allah ya yanke hukunci la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ganganci. Wannan ai ganganci ne. To kuma idan ma har yana son ta misali za a auren, to dole sai ta yi istibra'i tunda an yi zina, sai ta yi jini uku. To yanzu kaga kwama cala ce wacce ake kuma da gangan ake saba ma Allah, da gangan ne wallahi, da gangan ne wallahi tallahi. Kuma irin waɗannan in sun yi wasa Allah tuba ba in ba su sa'a ba, ai ganganci ne ma, da gangan ake ma Allah, ake masa shishigi akan dokokinsa. Saboda haka yayi zina kuma ya furta da kansa. In shari'ar Allah ake, kaga abin da ya kamata shine a masa bulala 100 tunda bai taba aure ba wataƙila. Yawa in kuma ya taɓa yin aure jefe shi zai. Amma dai yanzu Ubangiji ya ce ya jefa kansa cikin zunubi, ya jefa kansa sito na zunubi, ya jefa kansa cikin wata ƙofa ta zunubi kuma ya kulle. Sannan Allah ya ce za mu masa azaba ruɓanye, sannan zai dawwama cikin azabar kuma yana wulakantacce. Amma idan ya tuba, don Ubangiji cewa illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, to wannan kuma baka shiga tsakanin bawa da ubangijinsa. In ya tuba tuba ta hakika shi da ubangijinsa. Yawa in kuma yana son misali bayan yayi zina da ita ne yake son ayi auren, kaga kenan ya kamata sai ta yi istibra'i sannan in ma za a yi auren. Wannan kenan. To banda wannan kuma sai magana akan iyaye. Wallahi Malam Abubakar, wannan abun duk yana biyowa bayan sakacin iyaye ne. Shi karan kansa wani ɗa ne za a iya bar shi har ya shiga da yarinya lungun da zai je ya zina da ita? Ubansa yana ina? Sannan ina iyaye suke mata suke sayan irin wannan maganin? Ba shine da yadda wata mata kwanan baya ta zo nan muna tambayan ta muka ce me ake ba, to yanzu gashi wata magana ta fito. Ta ita ta ki ta gaya mana hakikanin abu saboda munafurci. Ita ma kanta munafuka ce, ta san abin da take. Munafurci ne ya sa ta ki ta gaya mana me ake. To yanzu dai gashi wata ta sha. Shi ne ai maganin matan ko?
Haka.
To kaga kuwa duk maganin da zai zo ya canza ɗan adam daga ɗabi'ar da ɗan adam Allah ya yi shi a kanta, to sihiri ne. Shi ko sihiri kafirci ne. Duk wani magani da ka sani wanda zai zo ya canza ɗan adam daga halittar da Allah ya masa, to wani nau'i ne na tsafi. Saboda haka kaga yanzu ya za a wato an ba ta ta sha, sha'awar ta ya tashi kuma ta kasa haƙuri. To ina sha'awar da Ubangiji ya mata? Ko ba ta da shi?
Akwai.
To kaga kenan wani abu ne wanda yake sarrafa, ko kuma a ce wata mata ta je ta sa a gabanta a yi amfani da ita ta samu kayan namijin sai yadda take so da ta yi da shi, ko shi ya zama kamar TV, ita kuma ita ne remote din, channel din da take so, inda take son ta dora shi nan za ta dora shi.
So ta gani kawai.
To kaga wannan ya zama nau'in sihiri, domin sihiri da yake canza dan adam daga nan zuwa can sai yadda kai da shi. Kuma sai da wannan kafirci ne, gaskiya sai da shi kafirci ne, in dai haka zai canza dan adam ya zama to baka da control sai abin da wanda ya baka maganin yake controlling ɗinka, to nau'i ne na sihiri. So iyaye lalle ne su sani, shi yasa nace maka muna ƙasa ce kamar ƙasar mahaukata, wanda kowa abin da ya ga dama yake, kuma babu hukuma da take hukunta mutane. Yanzu muna tafowa da direban da muke tafiya, nake ce masa duk abin da ya sa ka ga wani yana maye akan hanya ya sha gaban kai kana da mashin ɗinsa yadda ya ga dama, nace ba doka ne. Nace na rantse da Allah da akwai doka ba wanda zai hau abin hawa bai nutsu ba. Wallahi tallahi yanzu ka shiga irin ƙasar Saudiya ka isa ka hau mashin ko mota ba a nutse kake ba. Ka je ka buge wani ka ga yadda za a maka, wallahi tallahi kashe ka za su yi.
Ba bin doka.
Dole ka nutsu wallahi, kashe ka za a yi, ko kai ɗan gidan waye, ko ɗan gidan waye kai za su kashe ka, saboda ganganci kake. Babu doka, shi yasa kowa yake abin da ya gada. Yanzu ka duba fa, yara ne fa da yamma ranar Juma'a malam suke hawa mashin suke wani irin gudu, ba wanda yake musu magana. Yara ƙanana ma yanzu sun ɗauko ne a yi kekuna suke hawa su cika titi, kuma suna gudun ganganci. Ƙasar mahaukata ne irin waɗannan yaran da haka za mu bar su su girma.
Kuma wani abu ma sai na gan shi a bayan police station ake yin sa. To ga 'yan sanda ga masu yin ganganci kuma ba wanda yake musu magana. To kenan ina ma amfanin 'yan sanda?
Allah sauke.
To irin wannan ƙasar ce malam ake irin waɗannan abubuwa. Ta yaya za a yi tsammanin wai cewa wai nan gaba jirgin mu ba zai nitse a ruwa ba? Ta yaya kake tsammanin jirgin mu ba zai nitse ba? Wallahi tallahi dole in dai ba a canza ba, dole jirgin sai ya nitse kuma kowa halaka zai.
Allahu akbar, Allah ya fitar da mu. Allah
Saboda haka in za a tsaya a tsaya, in kuma za a yi watsi da abin da muke faɗa ana kallon mu gamu gamu nan, a je a yi ta yi, amma na rantse da Allah kowa sai ya girbi bala'in da ya shuka. Kowa sai ya girba.
Allah sauke. Za mu dakata a nan ne saboda hukuncin lokaci. Yanzu kam a madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa akwatunan talabijin da rediyon ko daga sashen rediyo har zuwa sashen talabijin. Sheikh Adamu Muhammad Dokoro wanda muka tafi shi tsawon sa'a guda a kan kallon muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.
Sunana Abubakar Yahaya da na shirya na gabatar nake ce.